Ida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallan idi sun ran juma'a, summa rakhasa, sai yayi sassauci, ya rangwame, anil juma'ati, ba sai an fito juma'a ba. Fa kala, ya ce man sha'a an yusalli falyusalli, amma wanda yaga zai yi ya je yayi. An fahimta? Malam ya ce wannan hadisi yana da shawahid. Akwai hadisin Abu Huraira wanda akhrajahu Hakim, Hakim ya rawaito hadisin, shi ma yayi wannan magana. Akwai hadisin ada an Ibn Zubairin yayi sallah fi yawmil idi, yayi sallan idi ranan idi, wa fi yawmil juma'a, ya zo ranan juma'a, awwalun nahar, a farkon safiya da hantsi. Bayan yayi sallan idi ranar juma'a, shikenan, summa rahana ilal juma'a, sai muka yi sammako da rana dan mu je mu sallan juma'a tare da shi. Falam yakhruj ilaina, sai muka samu shi a matsayinsa na limami bai fito sallar juma'a ba, bai fito sallan juma'a ba. Fasallaina wahadana, sai kowanne mai sallan juma'ansa, amma limamin kan shi sahabin bai fito ba. Fa zakarna zalika li Ibn Abbasin, shi tabi'in, sai muka ambata haka wa babban sahabin manzon Allah Abdullahi dan Abbas. Kafaji an yi sallan idi ranar juma'a, sai muka fito don mai sallar juma'a, sai shi Adda ibn Zubair bai fito mana ba, kuma shine limami, muka yi sallan juma'a mu kaɗan mu, menene hukuncin mu, ya maganan take? Faqala, sai Abdullahi ibn Abbas ya ce asaba sunna, rashin fito wanda bai yi ba ya dace da sunna, kuma ba a ce ku yi ba, ganin daman ku ne. An fahimta? Abin da yake faruwa shine sassauci aka yi, sauƙi aka yi. Wannan a gundarin hadisi kenan, amma duk wanda zai yi, mu dawo ka'ida ta usulu. A ka'ida ta usulu, duk abin suka haɗu iri ɗaya a shari'a, ɗaya kan shiga cikin ɗaya. Sallan idi raka'a biyu ne, karatunta a bayyane ne, akwai huɗu ba. Sallar juma'a raka'a biyu ne, karatunta a bayyane ne, akwai huɗu ba. In suka haɗu a rana guda, in kai ɗaya ba sai kai ɗaya ba. Bari ba ku misali inda za ku gane. Mace ce take da me wankan janaba a kanta, tana shirin wankan janaba sai al'adanta ya zo. Kaga ba maganan wankan janaba tun da jinin al'ada ya zo. Idan jinin al'ada ya ɗauke, wanka biyu za ta yi? Ta shiga ta yi wankan janaba, ta koma ta yi wankan haila? A'a, wanka ɗaya za ta yi, ɗaya ya shiga ɗaya. Duk wankan iri ɗaya ne. In ta yi ɗaukewan jinin al'ada, wancan na janaban ya shiga cikinsa, ba sai ta koma ta yi na janaba ba. Ɗaya kenan. Misali na biyu a ƙa'ida ta usulu, kai ne ka zo masallaci da safe za ka yi sallar asuba, amma ba ka yi raka'atan alfijir ba, ko ba ka yi tahiyatul masjidi ba, dukkan su raka'a biyu ne, amma ba za ka samu ka yi su duka ba, za a tara sallan asuba, sai ka yi ɗaya, ɗaya ma ya shiga cikin ɗaya, ka haɗa niyan ka yayi. Bari ba ku misali ta uku. Kai ne aka maka aihuwa, ran da za a yi suna sai ya zamanto ranar idi, ranar babban sallar lahiya, kuma ranar suna kenan. Kai ragon ka ɗaya ne, baka da halin ka sayi rago na suna ka sake sayan rago na lahiya, kuma ranar sunan shine ranar lahiya, ɗaya ya shiga ɗaya, ka haɗa niyya ka yanka ragon ka ɗaya. Wannan ragon ka ɗaya shine na suna, shine na lahiya. Ka addinin musulunci akwai sauƙi. Don Allah malam, in baka san addini ba, kar ka dinga shiga abin da baka sani ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka tsaya akan abin da baka da ilimi. Inna sam'a wal basra wal fu'ada kullun ulaika anhu kana mas'ula. Jinka da ganinka da zuciyarka, wallahi Allah zai tambaye ka. Kuma alhikmatu dalatul mu'min huwa haqqu biha anna wajadaha. Ilimi kayan tsuntuwa ne na mumini wanda ya bata. In ka same ta a hannun kowa sai ka karɓa, ba ruwanka da aqidan mutum. In dai abin da ya gaya ma gaskiya ne, ka ɗauka. Idan ka yanka ragon ka ɗaya ranar suna, ya zo maka ranar babban sallah, ka yi lahiya, ka yi ragon sunanka, sai ya shiga ɗaya. Yadda wankan janaba ya shiga na ɗaukewan jinin al'ada, an sun haɗu lokaci guda, ɗaya ya shiga ɗaya. Yadda raka'atul alfijiri ya shiga cikin mai tahiyatul masjidi, in kai ɗaya, ɗaya ya shiga ɗaya. Haka sallan idi ya haɗu da juma'a, raka'a biyu ne, karatunsu a bayyane, duka akwai huɗu ba, ɗaya ya shiga ɗaya. Kuma dan me yasa za a ce an ɗauke maka sallar juma'a a ce kai azahar? Daman kan ba juma'a tana wakiltar azahar ba ne? Ai in babu juma'a babu azahar automatically. Don haka an ɗauke ma juma'a, an ɗauke maka azahar, kai da sallah sai la'asar. Amma in kaga za ka yi, kai kaman ƙasaru ne, ka rage sallah in kana cikin halin tafiya. Sallan azahar, la'asar, isha raka'a hurhudu ne, ka mai da su raka'a biyu. Amma ai ba dole ne kai kasarun ba. In ka ga ba za ka yi ba, tsaya ka cika sallan ka, kai ka so. In za ka yi kasaru, ka rage raka'a biyu, shikenan an maka sauƙi. A sahabbai an samu wanda suke yin kasaru, an samu wanda ba sa yi. A yanzu za a samu wanda za su je sallar juma'a bayan sun yi idi, wasu kuma ba za su yi ba. Amma ni Ban taɓa sallar idi ranar Juma'a na koma kuma na yi Juma'a ba, ba ni sake sallah sai la'asar. Fahimta ta kenan, shine hadisi ya tabbatar ga manzon Allah, kuma akan ta nake. Ba zai yi amun sauƙin ki ɗaukan sauƙi ba. Kuma tarihi na kawo wannan sauƙi, tun zamanin manzon Allah idi ɗaya ne tak shine masallacin manzon Allah a Madina, kuma Juma'a ɗaya ne tak shine na manzon Allah a Madina. Duka daga ƙauyuka akan shigo idi da safe, duk daga ƙauyuka akan shigo idi. To ka shigo idi da safe, sai ka koma ƙauyenka, da rana kuma aka ce ka sake shigowa Juma'a, sai aka ga akwai wahala wasu habbai, sai aka yi wannan sauƙi. To amma wannan sauƙin ba wai yanzu ta shafi 'yan ƙauyen ba ne kaɗai, mu ma 'yan garin duk ta shafe mu, ba a ce ban da mu ba, shikenan mun ci albarkacin su, mu ma sauƙin ya same mu. Amma tarihin ɗauke sallar Juma'a ga wanda ya sallan idi ya samo asali ne tun zamanin manzon Allah, ga wanda suke shigowa daga nisan ƙauyuka, daga nisan garuruwa su shigo Madina sallah. Kuma ka san da ba mota, yawanci da kafa ne ko kuma a jaki ko a doki, masu raƙumi su hau, amma yawanci a kafa ne, ga kwazazzabai, ga jeji, ga duwatsu. Sai aka ce in kun yi sallar idi ba sai kun dawo Juma'a ba, kenan. To wannan sauƙin kuma a ƙa'ida ta usulu ba a ɗauke mu wani ba, duk ta shafe mu. Amma wannan shine tarihinsa. Don haka ga wanda ya sallan idi ba lallai ba ne ya yi Juma'a, babu Juma'a a kansa, babu azahar a kansa, sai ya ga dama. An maka sauƙi ne, in kaga za ka yi ka yi, in ba za ka yi ba za ka yi ba. Don haka wannan shine hukunci a shari'a. Duk abin da za a gaya maka na saɓani, za a je a dawo a tsaya akan wannan maganan ne, saboda wannan majalisi ne na karantar da mutane, ba buƙatar mu faɗaɗa mai ta dogon bayanin da za mu wahalar da masu karatu. Yawwa, kamar yadda na faɗa, wani kawai hukuncin yake so ya ji. Da haka muka ɗan kawo hadisai kaɗan da wasu littafai kamar guda biyar as references. Amma dai hukunci shine abin da muka yi bayani. Wannan shi tabbata a sunna, shi manzon Allah yayi, shi sahabbai suka ci gaba da yi bayan manzon Allah, shi tabi'ai suka ci gaba, su tabi'i tabi'ina suka ci gaba. Amma akwai wasu mazhabobi suna ganin dole ne kai Juma'a akwai, amma ba su da wani hujja da ya wuce wanda na gaya maka. Fahimtar su ce. Don haka idan idi ya haɗu ranar Juma'a, babu sallan Juma'a a kanka in kayi idi, babu azahar sai la'asar. Amma in baka yi idi ba fa, zaka je ka yi Juma'a. In baka samu Juma'a ba fa, zaka yi azahar. Wannan hukunci kuma da mace da namiji duk ɗaya ne. Yar uwata, in kika je sallar idi ranar Juma'a, kika dawo daga idi, babu wani sallah akan ki sai la'asar. In kin ga dama za ki yi azahar, ruwanki ki yi, sauƙi aka miki kika ce ba ki so ki yi, amma a shari'a babu wani sallah a kanki sai la'asar. Ga namiji haka ne, ga mace haka ne, ba wai hukunci daban-daban ba ne. Don Allah, idan aka ce mana ga abin da ya tabbata a hadisi, mu tsaya a kan shi, kar mu sa ra'ayinmu. Addini ba ra'ayi ba ne. Sa ra'ayi a addini fa zai kai ga me? Ka ta Allah, ka ta manzon Allah, kuma ya kai ga me? Ka fita a musulunci. Don haka mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye. Allah ya ba mu ikon tsayuwa akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ƙara nuna mana gaskiya gaskiya ne, ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne, ya nisance mu da ita. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu ga wannan sallah lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen ta lafiya, Allah ya maimaita mana na baɗi, ya ƙara mana lafiya da amfani da lafiya wurin yi masa biyayya. Yadda muke karantar wannan majalisi, Allah ya ba mu lada ya kai zuwa ga mizanin mu, ya sa mana ikhlasi, ya zama muna yi dan Allah ne ba dan riya ba. Allah ya taimake mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mu iyayenmu, Allah ya gafarta wa malumanmu, ya gafarta wa malumansu, masu buƙata wurin Allah, Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi. Allah ya taimake mu akan sunnan manzon Allah, Allah ya dora sunna akan bid'a, Allah ya dora musulunci akan kafirci, Allah ya hada fiskokin mu a gidan aljanna yadda muke haɗuwa a wannan majalisi mai albarka. Dan uwanku har kullum mai shari'a Malam Kabiru Suleiman yake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irin ka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yadda kake wannan magana, ya ji yadda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya yar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan, ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mu yi aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na dawo irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.